Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da wa kike waya? Umma. Ta amsa da sauri tana kallon ƙasa-ƙasa kamar munafuka. Allah dai ya sa ba faɗa mata kika yi ba. Me zan faɗa mata? Kusa da ita ya zauna, sil yana murmushi. Ya kai hannu ya ja kumatunta. Saboda na san halinki da wauta. Kin ga, magani na samo miki, na san jikinki da kuma kanki zai miki ciwo. Ya faɗa yana miƙa mata maganin. Bar na haɗa miki ki sha, sannan sai ki sha magani sai ki kwanta sai ki samu bacci. Bakinsa ya kai saitin bakinta zai sumbace ta, sai ta yi saurin kawar da fuskanta. Bai damu ba ya sumbaci kumatunta, sannan ya tashi ya fice da zuban haɗa mata ti. Ita kuma ta bi shi da kallo mai cike da tsana sakamakon abin da ya mata jiya. Yana fita, ta yi saurin goge kiran da Sadiq ya mata, ta kwanta, tana tunanin abin da ta yi na ɓoye wa Sadiq gaskiya. Bayan ya haɗa mata ti ɗin ne ya dawo ɗakin riƙe da shi, ya zauna a kusa da ita, ya kai hannunsa ɗaya ya taso ta, ya soma hura mata ti ɗin sannan ya kai mata bakinta. Kaɗan ta kurɓa sannan ta kawar da kanta ta kwanta. Da kin yi haƙuri kin ɗan ƙara sha sai ki sha magani. Ba sai na sha ba, ni ba na son magani. Ta faɗa tana ƙara dunƙulewa. Murmushi kawai yayi ya ajiye kofin. Ya hau saman gadon, can bayan ta ya kwanta ya rungume ta suka yi bacci tare. Guraren ƙarfe 10 saura na safe, Momi ta aiko musu da abincin safe. Wannan karan direba ne kawai ya kawo. A lokacin Zinira tana bacci, Salam ne ya karɓi abincin ya jera a dining. Ko da ya dawo ɗakin, Zinira tana zaune a gefen gado, tana ƙarewa ɗakin kallo. Murmushi kawai ya shafa gefen fuskanta, sai ta saurin tashi tsaye tana matsawa inda yake. Fuskanta a haɗe kamar ya mata wani abun. Matsawa ya kusa da ita. Menene? Kallonsa kawai ta yi, ta ɗauke kai, ta nufi banɗaki. Shi kuma ya bi ta da kallo yana murmushi. Ya san wannan baya rasa nasaba da abin da ya faru jiya, wataƙila shi yasa take fushi da shi. Fita ya daga ɗakin ya shiga ɗayan ɗakin, wanda ya kasance nashi ne wanda aka zuba mishi komai a cikinsa. Laptop ɗinsa ya buɗe yana duba wasu abubuwa. Murmushi kawai yake yi na tsayuwan Zinnira a ransa. Fitowa ta yi a banɗakin ta nufi inda wayar Sadam take ringin. Ganin namban Surayya ne yasa take ɗagawa. Sai kawai ta nufi gaban madubi ta tsaya tana kallon kanta. Yanda za ta iya rusa farin cikin Umma da kuma Momi da Dada cikin sauƙi take tunani. Yanda idan ta kashe aurenta ba su zarge ta ba. Turo kofan ɗakin yayi ya shigo, ta cikin madubin yake kallon ta yana miƙa mata kyakkyawan murmushi har ya ƙaraso inda take tsaye. Ya kai hannu ya dafa ta ya sumbaci gefen fuskanta. Zo mu je mu yi breakfast. Bar ce masa komai ba, ya ja ta jikinsa suka nufo falo. Shi ya haɗa musu komai sannan ya zaunar da ita. Ya soma bata sai ta kawar da fuskanta. Bana jin yunwa. Ya ajiye spoon ɗin. Zinira, akwai abin da yake damun ki ne? Kin kasa sakewa. Bana jin daɗi a raina ne. Me yasa? Wani abin kike so? Faɗa min. Kuma menene shi Zinira? Zan miki shi saboda farin cikin ki na aure ki. Juyowa ta ta kalle shi. Kawai ina tunanin abin da zan saka wa Momi da kuma Dadi ne akan abin da suka min. Hannu ya kai ya riƙo hannunta yana matsawa kaɗan. Babu abin da zaki musu wanda zaki sanya su farin ciki. Face ki zauna da ɗansa zama na amana da kuma farin ciki da jin daɗi. Kuma ke ma ki saki ranki, ki rayuwa kamar kowace mace a gidan mijinta. Wannan kaɗai ya isa ki sa su farin ciki. Hannun nasa ta kalla, sai kuma ta mai da dubanta gurin abincin, ta ɗauki spoon ta fara ci da kanta. Misalin ƙarfe 2 da wani abu na rana ya fito daga gidan zuwa kiran da Dadi yake masa. Bayan ya fita kamar da minti 30, Momi ta aiko musu da abincin rana. Wannan karan da wasu ‘yan uwanta aka zo duba amarya. Sannan direba ya karɓi kulolin da ya kawo abinci jiya da kuma na yau da safe. Sannan ya ɗauki mutanen suka koma tare. Sadiq ya kasa bambance ɗayan biyu. Zuciyarsa na tarya masa cewa Sadam ya kai ga jikin Zinnira. Sadam ba zai ƙyale ki ba. Ko dai kina ɓoye min gaskiya? Ko kuma dai kina yaudara ta ne kawai. Ya miƙe tsaye daga inda yake zaune, ya nufi jikin windows yana kallon waje. Sadam ya nema a waje ma, bille a cikin gidansa. Sadam ya samu komai da yake so. Zinnira, you are full. Kin bashi komai a sauƙaƙe. Da sauri ya juyo jin an taɓa ƙofa. Kallon Ummi yake yi wacce ta shigo yanzu da wata budurwa wacce ba ta wuce sa'anta ba. Wow! Alhamdulillahi, ka ji sauƙi.
Ƙara haɗe fiska yayi yana kallon ta. Dama can fiskan tasa babu annuri. Me ya dawo da ke? Ai dole na dawo duba wanda na kaɗe. Idan ta kama ma sai na yi azumi. Ta faɗa tana dariya. Na ji sauƙi, likita ma ya sallame ni, ba sai kin sake dawowa ba. Au, har an sallame ka? Ashe makaɗe wanda na maka ba wani sosai ba ne ba, amma kake taraki kana kiran sunan wata mace, ragon maza kawai. Bata rufe bakinta ba ya wanke fuskanta da mari. Fita ki bar min ɗaki yanzun nan. Zaro ido ta yi tana dafe kumatunta tana kallon sa. Kai, Ummi kamara saboda wannan maganan kawai? Ke ma idan kika sake magana sai na mare ki. Fashewa Ummi ta yi da kuka, yarinyan kuma ta ja hannunta suka fice, tana huci kamar ita aka mara. Suna fita, Sadiq ya shiga kiran namban Zinnira. Kira biyu ya yi mata, ganin bata ɗaga ba sai ya aika mata sako ba tare da ya yi tunanin komai ba. Ita ce ta saka Ummi a mota ta karɓi makullin motar da ke hannun Ummi, ta shiga mazaunin direba ta tashi motar. Daga Udut bata tsaya a ko'ina ba sai kan Tagora Road. Suna isa, sojojin da suke gadin gidan suka buɗe musu gate. Tsaro ne aka tsaurara a kowane ɓangare na gidan, kama daga security cameras da kuma sojoji. Sojoji ne ta kowane ɓangare na gidan suna kai kawo a haraban gidan. Ummi ce ta riga fitowa daga motar, tana kuka ta bi ƙofar baya ta shiga cikin gidan. Yarinyar da ke tare da ita kuma ta shigo ta ƙofar gaba. Wani katon falo ne mai kaman falo guda huɗu a haɗe. Ba a yi masa wani kwalliyan a zo a gani ba, sai dai duk inda za ka kalla a cikin falon, ka san miliyoyin naira sun yi kuka a wajen. Ta tsakiyar falon ta ratsa ta bullo ta wani ɓangare na gidan. Sai ga ta a cikin wani madaidaicin waje mai kaman gadin kuma ba gadin ba. Mutumin da suka kaɗe Sadiq a tare ne zaune a saman wata kujera ta hutawa, riƙe da jarida a hannunsa. Dadi, wani mutum ya mari Ummi yanzu. Mutumin ya yi saurin kawar da jaridar da ke hannunsa, ya kalli mai magana da kallon da ke nuna cewa ya damu kuma ya ƙagu ya ji abin da yake fitowa daga bakinta. Eh daɗi, yanzu nan ya mare ta, dan kawai ta ce masa ashe ka ji sauƙi har an sallame ka, kawai sai ya mare ta, wai ni ma idan na yi magana sai ya mare ni. Ina maman nawa take? Garcin tana cikin ɗaki tana kuka. Ina yaron yake? Yana can asibiti, a can muka baro shi. Tashi daɗi yayi, rai a ɓace, fiskansa a ɓace. Ya biyo ta cikin falon, yarinyar tana biye da shi a baya har suka fito haraban gidan. Sojojin suna ganin sa suka sara masa. Uku daga cikin su suka zo da sauri. Raliya, je ki nuna musu inda mutumin nan yake. Idan ya bar asibitin, ku je Aliyu Kwatas, a nan muka kaɗe shi. A nemo shi a kai shi barak. Ku ɗauki mota, ku ɗauko shi a duk inda yake a cikin garin nan, Ummi ya mara. Ya ƙarasa yana kallon sojojin. Yassa, da sauri suka juya, har suna haɗawa da gudu, ɗayan ya ɗaga hannu, sauran suka janyo mota guda biyu. Yadda suka fiski motan suka fita a cikin gidan, kai ka ce sama za su tashi. Zinnira na zaune a cikin ɗakinta tana kallo, duk kuwa da idonta yana wurin TV. Tana jin lokacin da aka faka mota a haraban gidan. Ta windows ta leƙa ta hango Surayya da wasu 'yan mata guda biyu sun fito daga cikin motar sun doso ƙofar falon. Sakin labulen ta yi ta soma danna wayanta, tana cikawa bakinta iska. Sai da ta ji sun fara nokin ɗin ƙofar, sannan ta sako daga saman gadon tare da wayanta. Ta nufo falon ta buɗe musu ƙofar, tana ƙirƙiro murmushi a saman fuskanta. Amarya. Na'am, Anti Surayya, ina wuni? Ah, yanzu ai ke ce antina tunda kin aure min ɗan uwa. Buɗe musu ƙofar ta yi tana murmushi suka shigo. Ga ƙawaye na nan, ba su samu zuwa bikinki ba, shine na kawo su domin su ganki. Surayya ta faɗa tana ƙoƙarin zama tare da ƙawayen nata. Allah sarki, sannun ku da zuwa. Wayan da ke hannunta ta ajiye a saman center table ta nufi kicin tana faɗin. Bar na kawo muku ruwa. Tana shiga kicin ɗin, wayarta ta sama vibration, alamun kira. Sai dai an cire wayar daga ringin. Tashi Surayya ta yi ta ɗauko wayar. Kamin ta yi picking, kiran ya katse. Yana katsewa aka sake kira da wannan numban wanda babu suna. Har za ta ɗauka sai kuma ta fasa. Ta riƙe wayan tana kallon ƙaton plasma wanda yake falon. Sai da kiran ya katse ta ga Zinnira bata fito ba, sannan ta kwala mata kira. Zinnira, an kira wayanki. Kamar wacce aka koro, haka Zinnira ta fito daga cikin kicin ɗin, riƙe da cincin har tana ƙoƙarin faɗuwa. Kamin ta ƙaraso ta karɓi wayan, har saƙo ya shigo wayan. Wayar a key take, amma hakan bai hana message ɗin bayyana akan screen ɗin ba, kamar yadda wasu tocin ɗin suke. Zinnira, idan har da gaske ne saboda ni kika yi wannan auren, to ya kamata ki kashe shi yanzu. Kar ki tsaya neman kuɗi. Zan Bata ƙarasa karantawa ba, Zinnira ta fiske wayan a razane. Kawo mu ga waye ne? Kamar wacce aka yi wa alluran shakin da rashin kuzari, haka Surayya ta ji. Wani kallon tsoro da mamaki da fargaba ta soma yi wa Zinnira. Gabanta yana mugun faɗuwa kamar zai zillo ya fito. Tana maimaita abin da ta karanta a cikin ranta, bakinta a sake, kamar ma bata san abin da take yi ba. Zinnira na karanta saƙon ta ɗago da sauri ta kalli Surayya, hankalinta a tashe. So take da tantance idan Surayya ta ga saƙon ko akasin haka. Sai dai yadda Surayya ta sakar mata ido tana kallonta kallo na tuhuma ya tabbatar mata da cewa ta karanta saƙon. Da sauri Zinnira ta juya riƙe da wayan ta nufi kicin. Sai kuma ta juyo da sauri ta nufi ɗakinta kamar ta rikice. Zinnira, Idan har da gaske ne saboda ni kika yi wannan auren, to ya kamata ki kashe shi yanzu. Kar ki tsaya neman kuɗi zan. Haka Surayya ta maimaita saƙon a cikin ranta, tana ƙoƙarin gano abin da Zinira take ɓoyewa. Tashi ta yi ta nufi ɗakin Zinira ta shiga. Safa da Marwa ta samu Zinira tana yi a cikin ɗakin. Sai dai ganin ta ya saka Zinira ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. Kallon mamaki da tuhuma Surayya take mata. Waye turo miki saƙon nan, Zinira? Ta tambaye ta kafin ta ƙarasa kusa da ita. Sai Zinira ta ɗauke kai kamar bata ji ta ba. Wa za ki kashe? Ɗan uwana? Da sauri Zinira ta kalle ta, fuskanta na bayyana tashin hankali da zuciyarta yake ciki. Bakinta har rawa yake yi gurin amsawa Surayya. A'a, a'a, wallahi, wallahi ba wanda zan kashe, wrong number ne. Babu wani wrong number, ai ya turo ni da sunanki. Sadam yake nufi ki kashe ko? Ko waye? A take idan Zinira ya cika da ƙwalla. Ayin take tunanin Surayya ta ɗauki abin, ashe ya wuce nan. A tunaninta, Surayya za ta fahimci cewa tana waya ne da wani namiji kuma da aurenta. Ashe ita ɗaukan wani abun ta yi masa can na daban. Na rantse da Allah, ba Sadam yake nufi na kashe ba. Wallahi ba Sadam yake nufi ba. To wa yake nufi? Wa ya turo miki saƙon? Kamar yaya? A kan shi kika yi? Tuni hawaye ya wanke wa Zinnira fiska. Kuzari da sauran ƙarfin jikin da take da shi yana ƙoƙarin guduwa ya batta. Duk wani kuzarinta ya fara guduwa saboda jin zargi da Surayya take jifanta da shi. Wane ne? Surayya ta daka mata tsawa har sai ta firgita. Wani ya haɗa kai da ke, ku kashe ɗan uwana, ku kashe dukiyarsa ko? A'a, wallahi ba Sadam yake nufi ba. Aure na yake nufi na kashe. Ni ba zan iya kashe kowa ba. Wai me yasa ba za ki gane ba ne ba? Zinnira ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Ta ya zan iya fahimta bayan abin da idanuna suka gani? Kin bani mamaki, Zinnira. Har wani zai iya haɗa kai da ke domin a kashe Sadam? Wani maƙiyinsa ne wannan? Me Sadam ya yi masa? Sadiq ne, amma wallahi na rantse miki da Allah ba Sadam yake nufi na kashe ba. Aure na ne. Aure na yake nufi na kashe ba Sadam ba. Sadiq. Surayya ta maimaita sunan a bakinta tana kallon Zinnira, wacce take aikin kuka cike da tuhuma. Kamin ta juya da sauri ta fita a cikin ɗakin ta nufi falo inda ƙawayenta guda biyu suke zaune. Sisters, ku tashi mu je. Mummy ta kira ni ta ce dawo gida yanzun nan. Lafiya? Ɗaya daga cikinsu ta tambaya. Ban sani ba, amma ya ce min ko minti 5 kar na ƙara na dawo gida yanzu. Ko na barku anan ne sai na je na dawo. Da sauri suka miƙe tsaye, ɗayan ta rataye jakanta. Sai ga Zinnira ta fito da sauri tana kuka, ta nufa wurin da Surayya take tsaye, tana jiran ƙawayenta. Wallahi Surayya, ba abin da yake tunani bane ba, na rantse. Kar ki faɗa min komai, babu kalman bakin ki wanda zan saurara. Ku ce mu je. Ta ƙarasa tana kallon ƙawayen nata, ita kan dama tuni ta yi gaba. Zaunawa Zinnira ta yi a gurin, ta fara raira kukan abin da zai biyo baya tun yanzu. Surayya da ke driving sai ta fara ajiye ƙawayenta sannan ta wuce family house ɗinsu. A gaggauce ta yi parking, ta matsu ta shiga cikin gidan domin ta faɗa wa Momi abin da ta gani. Tana rufe motan ta ciro wayanta, ta kira Sadam. Ya ɗaya yana ringing sannan ya yi picking. Ka zaure, ka zo gida yanzu yanzun nan, ina neman ka. Wani abin ne ya faru? Wani abu babba ma kuwa akan Zinnira. Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Ita kuma ta nufi shiga cikin falon. A falon ta samu Momi tare da sauran mutane a cikin falon. Kasancewar har yanzu akwai sauran 'yan biki wayanda ba su koma ba. Momi, ta so ki ji, yi sauri. Tana faɗa hakan ta nufi upstairs. Yadda Momi ta ganta da kuma furucinta ya tabbatar mata da cewa abin da Surayya ta faɗa mata mai muhimmanci ne. Domin ba kasafai suke katse mata fira ba idan tana cikin mutane, sai dai idan abu mai muhimmanci ne. Tashi Momi ta yi ta so taka zuwa upstairs ɗin, tana takunta na manyan mata ta doshi ɗakin da Surayya ta shiga. Har kun dawo? Shi ne abin da Momi ta tambaya daga shigar ta cikin ɗakin. Hannayenta Surayya ta kama ta zauna da ita a bakin gadon, ita ma ta zauna. Sai kuma ta fara tunanin ta yadda ta faɗa Momi, ta san abin ba zai mata daɗi ba. Duk da kasancewar ba zai mata daɗi ba, dole ta faɗa mata, domin babu wata mafita bayan faɗa mata ɗin. Domin ita a ganinta rayuwar ɗan uwanta ne ake nema. Momi, yanzu da muka je gidan Sadam, sai muka zauna a falo. Sai Zinira ta fito ta ce bari ta kawo mana abin taɓawa. Akan center table ta bar wayanta. Ana kiranta ba ta kusa, sai na ɗauka. Zan kai mata kenan, sai kiran ya katse. Yana katsewa sai saƙo ya shigo. Haka nan ta zayyana wa Momi duk abin da ya faru. Ciki kuwa har da kukan da Zinira ta yi da kuma maganar ta mata cewa ba Sadam suke nufi da kashewa ba. A take hankalin Momi ya tashi, jikinta yayi sanyi. Dama can ita abu idan ya shafi 'ya'yanta ba ta wasa da shi. Belle kuma akan Sadam ɗan lelenta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Zinnira tana cikin hayyacinta kuwa? Kamin Surayya ta ce wani abu, Sadam ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, sanye da manyan kaya, wando da riga da farar shadda mai kyau da tsada. Tsayawa yayi yana karanta abin da yake fiskokinsu bayan ya rufe ƙofar. Zauna. Momi ta nuna mishi kujerar da yake gefen gadon. Kujerar ya nufa ya zauna, yana ci gaba da kallon su. Zuciyarsa cike da fargaban abin da za su faɗa masa. A tunaninsa wani abin ne ya samu Zinnira. Yanda Surayya ta faɗa wa Momi, haka Momi ta faɗa wa Sadam. Fiskanta na nuna tsantsan damuwa da kuma firgici.
Murmushi Sadam yayi, kamun kuma murmushin nasa ya koma dariya, dariya irin sosai ɗin nan, har sai da suka ɗauka ko ya taɓu ne. Momi da Surayya suka shiga kallon kallo. Sadam, ka fahimci abin da Momi ta faɗa maka kuwa? Surayya ta tambaya tana kallon sa da mamaki. Na fahimta mana, amma duk kun ɗauka gaske ne? Ta yaya? Ta yaya Zinnira ta kashe ni? Za ta iya favorite idan har ya saka ta. Ka san Zinnira ba ta da hankali. Sadiq kuma makiyinka ne, zai iya aikata komai. Na yarda, amma ban da kisa. Momi, Zinnira tana da tsoro, ba ta iya aikata kisa ba. Yes, tana da tsoro. Domin haka za a iya saka ta, a tilasta ta domin ta aikata. Bellantana ma ba tilas aka mata ba, domin ya ce maganan kuɗin ta bari zai samu. Cewan Surayya, haba dai, maybe ma wannan saƙon ba dai kika karanta shi ba. Sadam ya faɗa ƙoƙarin miƙewa tsaye, fiskansa shimfiɗe da ɓacin rai, wanda yake nuna cewa bai ji daɗin maganan ba. Sadam, daidai na karanta, babu kuskure a cikinsa, rayuwanka ake nema. Sannan kuma idan har yarinyar nan ba ta da wani manufa a kanka, me zai sa ta rinka mu'amala da wani namiji a waje bayan kuma tana da aure? Idan har da gaske ne zaman auren ta zo yi. Wani kuma tsohon saurayinta, maƙiyinka Sadiq, wanda ta fi son sa akan kowa? Ya kamata tun farko da ta dawo ta ce kai take so ka yi bincike. Wataƙila shi ya turo ta tun da yana da matsala da kai, zai iya ɗaukan fansa ya kashe ka kuma ya kashe maka dukiya. Sadam ya juyo yana kallon Surayya da kyau. Wataƙila saboda ki gani ne yasa ya turo saƙon, ta hanyar nan ne yake ganin cewa zai iya kashe min aure. Idan saboda ni kaɗai ya turo wannan saƙon, me yasa ita ta san da zaman wannan saƙon? Me yasa ta ce ba kai yake nufi ba, aurenta yake nufi da kashe? Kuma ya aka yi san cewa na zo gidan wayanta yana hannuna? Sadam, kar ka makance akan yarinyar nan wacce take neman dukiyarka da kuma rayuwanka. Babu wani makancewa, ni ina son matata kuma babu wanda ya isa ya raba da ita. Me yasa kika ɗauka mata waya tun farko? Ko baki san cewa wayanta sirrinta bace ba? Ina ruwanki da abin da kika gani? Ki kama bakinki mana, sai kin faɗa? Ai ba sai kin faɗa ba. Ko kuma ki kira ni ki faɗa min ni kaɗai. Wannan zuwan naki bai min rana ba. Ban ji daɗin wannan zuwan naki gidana ba. Ba ki kyauta min ba, kuma ban gode da abin da kika min ba. Yanda yake magana sai ka rantse da Allah ba Sadam ba ne ba. Duk maganar da ya fito a bakinsa shi yake faɗa wa ‘yar uwar tasa. Domin shi sam lamarin bai masa daɗi ba. Domin shi baya shiri da duk wanda zai bata masa Zinnira. Ba Surayya kaɗai ba, hatta Momi kallon mamaki take masa. Sadam, ka fahimci abin da Surayya take nufi kuwa? Rayuwanka ce ba take cikin haɗari. Yanzu da bata gani ba, sai su kashe ka a banza su kwashe dukiyanka. Idan ma ba gaskiya ba ne ba, ai kamata yi ka yi bincike, ka ji dalilin da yasa take mu'amala da wani namijin da aurenka. Ni zan binciki matata Momi, komai zai wuce. Ba zai wuce ba, dole sai iyayenta da mahaifinka sun shigo cikin wannan magana. Wannan abun ba abun kyalewa ba ne ba. Ba zan yadda wata can ta kashe min ɗa ba. Babu zumuncin uwa, babu na uba, ka zauna da ita? Sadam, ba zai yi ba. Babu wanda ya saka ni kukan rashin ɗana a wannan duniyar. Momi, kar ki saurin yanke hukunci, baki sani ba, shirin Sadiq ne. Kin ga abin da kika jawo ko? Kin ga abin da kika jawo ko? Ko kashe ni za ta yi idan baki bincika ba, idan kuma baki nuna kin gani ba, da yanzu babu wanda ya sani. Yana kaiwa nan ya fice daga cikin ɗakin rai ɓace. Surayya ta nuna kofan bayan ya wuce tana kallon Momi. Anya Sadam yana cikin hankalinsa kuwa? Santa yake, san da bashi da rana. Don wallahi ba zai zauna da ita ba ko zai mutu. Momi ta faɗa a fusace. Dama fa duk wanda Allah ya rufa wa asiri ya ce zai tona wa kansa. To fa in Allah ya bar shi da wayansa, to fa zai sha wahala. Ga dukkan alamu kuwa ta ɗauko hanyar shan wahalan ne. Don kuwa bana jin ta yi fa nadama. Kun san Zinnira da taurin kai, sannan kuma Sadiq ko da ya ji labari bana jin zai yi nadama shi ma. Zai ga cewa wata dama ce da za a sako masa Zinnira ta koma hannunsa. To amma kuma gashi Sadam ya ƙi yadda da magana. Wannan shi ke nuna ƙarfin son da yake mata. To amma in ya tabbata a gaba, ya ta kasance a tsakaninsu. Don fa dole zai ji babu daɗi. To amma dai mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu. Muna godiya da lokacinku da kulawanku, muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi.
Akwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi. Za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni san kake tarwatsa zuciyoyi. Har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.